Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP ta ce abin da ya sa bata shiga kawancen haɗaka ba shine saboda gudun sakire shi kama ganye. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar NNPP ta ce abin da ya sa ba za ta shiga kawancen haɗakar ADC ba shine saboda gudun sakire shi kama ganye. Sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar, Injiniya Buba Galadima, ya bayyana a hiransa da BBC Hausa. Su ba su zo suka shiga tamu jam'iyyar ba, sai kawai mu bar tamu mu shiga tasu, a wani dalili, in ji shi. Buba Galadima ya kalubalance duk 'yan siyasar Najeriya da kowa da ya je ya kafa tasa jam'iyyar ya ga idan za ta yi tasiri kamar na ubangidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Fitaccen ɗan siyasar ya ce duk da cewa kafa haɗakar zai ƙarfafa adawa a ƙasar, amma ya ce haɗakar na da jan aiki a gabanta. A wani hannu kuma za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce 100% al'ummar Najeriya sun gamsu da yadda yake gudanar da mulki a gare su yake gudanar da mulki, saboda haka yanzu za a sake zaɓe shi. Saboda haka a yanzu idan za a sake zaɓe, 'yan Najeriya jam'iyyar APC za su sake zaɓa. Tsaro ya samu a Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya ce ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, yanzu babu 'yan ta'adda, mun dawo da zaman lafiya a Najeriya. Tinubu ya ce ya daidaita harkar tsaro a Najeriya tare da farfaɗo da harkokin noma da 'yan ta'adda suka durkusar da su a baya. Da yake jawabi a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da aka gudanar, ya ce yankin da ke zaman cibiyar ta'addanci, garkuwa da mutane da kuma ayyukan 'yan bindiga yanzu yana samun sauyi mai ma'ana. Ba zan iya tafiya daga wani wuri zuwa wani wuri ba, manoma ba za su iya zuwa gonakinsu ba, rayuwa ta kasance mai wahala kuma cike da tashin hankali. A wani lokaci al'amura sun kai matsayi da babu fata, amma bayan shekaru 2 da hawan mulki abubuwa sun canja. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.